Aƙalla dala miliyan 50 aka miƙa wa wasu 'yan ƙungiya masu tada ƙayar baya wanda suke da alaƙa da Alƙa'ida domin biyan kuɗin fansar wani basarake ɗan ƙasar waje da aka yi garkuwa da shi a Mali. Yayin da wannan ƙungiya take ci gaba da fafutukar yadda za ta hamɓarar da gwamnati wanda take iƙirari da mai da ƙasar kan turbar shari'ar Musulunci. Rahotannin biyan wannan kuɗin fansa na aƙalla dala miliyan 50 ya tada jijiyoyin wuya kuma ya kawo muhawara wacce ake kan tafka ta saboda yawan kuɗin. Wannan yana nuni da wani sabon salo na yadda ƙungiyoyi masu tada ƙayar baya ke ƙarfafa kansu ta hanyar amfani da satar mutane da kuma cinikin kuɗin fansa a matsayin babban hanyar samun kuɗi domin ƙarin kayan farmaki da kuma ƙara biyan albashi wa sauran 'yan ƙungiyar. Yaya tasirin kuɗin fansa ga wannan ƙungiya da aka miƙa mata? Irin waɗannan kuɗaɗe, musamman idan har ya kai darajar miliyoyin daloli, yana nufin ƙungiyar za ta inganta makamanta da harsasai da kuma kayan aiki, kuma za ta karɓi sabbin mayaƙa ta hanyar ware kuɗi domin ɗaukar matasa masu rauni a ɓangaren ayyukansu da kuma ɓangaren matsin tattalin arziki da ƙasashen ke fama da shi, musamman a ɓangarori na Afirka ta Yamma wanda suke fama da matsananci mawuyacin hali da ɓangaren matsin tattalin arziki da kuma tsadar rayuwa da kuma rashin ingancin rayuwa. Wannan al'amari ƙalubale ne sosai da gwamnatocin yammacin Afirka wanda suke fuskantar wannan matsalar tsaro. Yayin da ake amfani da talauci na matasa da rashin aikin yi na matasa da rashin alƙibla da matasa suke da shi, a dinga amfani da waɗannan zunzurutun kuɗaɗe ana biyan su domin su ci gaba da tada ƙayar baya. Gwamnatoci ya kamata a ce su farka su gane cewa matsalar tsaro ba kaɗai ta ɓangaren soji ba ne, dolen dole ya kasance waɗannan masu tada ƙayar baya idan ba sa samun sabbin wato mayaƙa, wannan ƙungiya ba za ta ci gaba ba, idan kuma ba sa samun kuɗin fansa, ƙungiyar ba za ta ci gaba ba. Domin duka waɗanda suke aiki a ƙarƙashin ƙungiyar biyan su ake yi da zunzurutun kuɗi. To waɗannan kuɗaɗe a ina ne ake samun su? Duk da dai akwai wasu hanyoyi da ake raɗe-raɗin ana samun wato kuɗaɗe, to amma mafi shahara wanda ake gani shine kuɗin fansa. Yanzu kamar wannan kuɗin fansa da aka karɓa na wannan basarake, zunzurutun kuɗi dala miliyan 50. To wannan ba ƙaramin rawa zai taka a ɓangaren siyan kayan farmakin su ba da kuma harsasai da kuma wato ɗaukan wasu sabbin matasa wanda za a yi amfani da yunwa da aka yunwatar da su da talauci da aka talautar da su, ya zamana cewa an biya su wannan kuɗaɗe wanda wani bai taɓa riƙe irin waɗannan kuɗi ba, to za a ba sa domin a ja ra'ayinsa ya zamana cewa ya afka a cikin irin wannan hali. Gwamnatoci dai ya kamata a ce su yi abin da ya dace kafin wannan faɗa ya zamana cewa ko rigingimun nan ya kasance sun mamaye Afirka baki ɗaya, har ya kasance daga baya gwamnatocin da kansu sun rasa inda za su sa kansu. Ba mu da wata ƙasa dai da ta wuce Afirka da Allah ya albarkace mu da ita wanda ta zama abin hari ga wasu ƙasashen waje. ‘Yan uwa, yaya kuke ganin wannan al'amari? Ku faɗa mana ra'ayinku a comment section. Kada ku manta ku mana sharing, like da comment. Wannan rahoto yana zuwa daga Hausa Global News. Allah ya ba mu alheri.